Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar China akan wata yarjejeniya da ƙasar Nijar suka ƙulla da ƙasar ta China, wanda a yanzu haka, mai sauraro, wannan saƙo ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata a ce mai sauraro ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso. Haka zalika ko na ɗan ƙasar Najeriya ne kai ma, yana da kyau ka tsaya ka saurari wannan rahoto domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta haka ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labarai da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar China akan wata yarjejeniya da aka bayyana za a ƙulla tsakanin ƙasar Nijar ɗin da ƙasar ta China, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna ganin cewa za a samu kyakkyawar alaƙa tsakanin ƙasar Nijar ɗin da ƙasar China. Sai dai wasu da yawa fatan da suke a koda yaushe shine a yanzu haka a ƙara samun sauyi a ƙasar Nijar ɗin, wanda mutane da yawa suna ganin cewa da zarar ƙasar Nijar ta ƙulla alaƙa da ƙasar China, to tabbas za a samu sauye-sauye a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda babu shakka a yanzu haka wasu da yawa suna goyon bayan cewa ƙasar Nijar ta ƙulla alaƙa da ƙasar China domin a samu daidaito a kan wasu al'amura. Babu shakka a yanzu haka mutane da yawa daga cikin ƙasar Mali, daga cikin ƙasar Burkina Faso, burinsu a koda yaushe shine a ci gaba da gina ƙungiyar AES, ba don komai ba illa ta ƙara samun ci gaba, haka zalika kuma ta ƙara samun lambar yabo a gurin ƙasashe, domin a yanzu haka, mai sauraro, wannan ƙungiya ta AES a yanzu haka tana samun tarba, haka zalika kuma tana samun yabo a gurin ƙasashe da dama sakamakon yadda take gudanar da al'amuranta a waɗannan ƙasashe guda uku. Kuma yanzu haka waɗannan ƙasashe da muke gaya muku suna matuƙar samun ci gaba sakamakon wannan ƙungiya. To a halin yanzu, mai sauraro, ga waɗannan labarai, ka tsaya ka saurara domin ka ji irin yarjejeniyar da aka ƙulla tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu, ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar ta China, wanda muna fatan Allah ya ci gaba da faranta mana rai, Allah ya ci gaba da kawo mana ci gaba a ƙasashenmu gaba ɗaya. Amin summa amin. Ga waɗannan labaran ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran ka saurara.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan fili na waɗannan labarai na yau. Mu soma da fadar babban magajin garin birnin Yamai, Kanal Bubakar Garance, inda ya yi wata ganawa a yau ɗin nan Juma'a da safe da jakadan ƙasar China a Nijar. Mazajen dai guda biyu sun tattauna ne akan yadda za su kulla kyakkyawar hulɗa tsakanin su, musamman ma tsakanin wato ofishin jakadanci na ƙasar China a Nijar da kuma ofishin babban magajin garin birnin Yamai, dangance da ayyuka na gyaran gari da kuma kyautata halin rayuwar al'ummar garin birnin Yamai ɗin da dai sauransu. Har ila yanzu muna a ofishin na babban magajin garin birnin Yamai domin sanar da ku cewa shugabanni na gidauniyar ceton ƙasa a yau ɗin nan da safe sun kai wata ziyara ta musamman a ofishin, inda suka yi ganawa da wato mambobi ko in ce ma'aikata daban-daban na magajin nan gari na nan babban birnin Yamai, domin sanar da su inda aka kwana game da wato tsarin gidauniyar ceton ƙasa da ire-iren ƙoƙarin da ta yi na tattaro kuɗaɗe nan da can saboda sa su a aljihun gwamnati domin tafiyar da ayyuka na ƙaruwar al'umma a cikin ƙasar Nijar. Bayan wato tattaunawar da aka yi da kuma muhawara da bayanai da su wakilan gidauniyar ceton ƙasan suka yi ɗaya bayan ɗaya, babban magajin gari, wato magajin gari na komin ta huɗu da ke nan babban birnin Yamai, ya yi muna ƙarin bayani a game da abubuwan da suka fahimta bayan wannan ganawar da suka yi da su.
Lalle yau ma'aikatan FSP, wato na Fonds de Solidarité, wato wannan gidauniya ta ceton ƙasa, yau sun kawo ziyara a Ville de Niamey, wato mairie ta da'irar Yamai. Suka zo suka gamu da duka ma'aikatan da'irar Niamey don su kwatanta mana menene Fonds de Solidarité da farko, daga ina ne kuɗaɗen suke shiga, menene ake da kuɗaɗen nan. To lalle mun ji daɗin wannan bayani suka yi muna, domin mun gano ƙwarai yaya ne ake samun kuɗaɗen nan. Mun gano kuma ayyukan da ake yi da kuɗaɗen nan. Wannan bayanin da suka yi muna duka mun gane ƙwarai ƙwarai abin da ake nufi, kuma wannan abin yabawa ne, abin godiya ne. Wato mun gano dai wato kuɗin nan duka 'yan ƙasa suke badawa, kuma bakin gwargwado jama'a, alhamdulillahi, 'yan ƙasa sun ba da nasu gudunmuwa kamar da ake so da ma'aikatoci. Mun gani kuɗi suna shigowa daga ma'aikatoci, ana hidda kuɗi daga albashin ma'aikata. Wannan abu ne mai muhimmanci ƙwarai. Mun gani kuma wato ayyukan da suka yi bisa fannin na aikin gona, inda mun gani abin da gagarumin ayyukan da suka yi a wajen jihar Diffa. Mun gani kuma sun taimaka ga sayan kayan aiki na sojoji. Wannan abu ne wanda yake babban mai muhimmanci.
Mu je a wato komin ta uku a nan babban birnin Yamai, musamman ma a yankin unguwar Deuxième Arrondissement, inda aka gudanar da wani babban wato zama na karatu Alkur'ani da kuma salloli da alkunuti albarkacin wannan rana wato mai girma ta ranar Juma'a.
Na abu ne na nuna cewa shi da Usman Sonko tabbaci ne an raba hanya. Tunatarwa kaɗan ga wanda ba su sani ba, Bassirou Diomaye Faye, shugaban ƙasan Senegal, ba dan Usman Sonko ba, dan ƙungiyar Usman Sonko ba zai iya zuwa mulkin Senegal ba. Su ne suka zaɓe shi, tunda an ƙulla ma Usman Sonko sharri a lokacin, an sa shi kaso, an ƙulla mai wani abu. Kuma a tsohon kundin tafiyan Senegal, idan ka yi kaso da wasu tuhume-tuhume, ba yawa ka aje takaranka na shugaban ƙasa. Sai Usman Sonko ya zaɓi shi Diomaye Faye ya zamanto shi ne takara, ya mishi propaganda har ya ci zaɓe. Amma kun gani dai kam yanzu shi Bassirou Diomaye Faye ya isa inda yake. Suka ce akwai wasu 'yan adam gaskiya butulu ne. Wani Diomaye Faye ya tabbata da cewa kenan shi butulu ne. Ƙungiyar da ta kawo shi ya ci zarafinta, yanzu ya kware musu baya, yanzu yake zancen wai zai ƙirƙiro party nashi na kanshi. 'Yan Senegal da suka ce to yayi su gani, tunda sun san da cewa ba wasu mutane gare ba. A ƙarshe da Burkina Faso da mutunta tarihin baƙin mutum. A cikin Burkina Faso akwai wuri ne wanda ake kula da tarihin baƙin mutum. Dogon bincike na tarihin baƙin mutum duk inda yake daga Afirka ko kuma wanda aka ɗauke su aka kai su Amurka da Turai kin, da kuma cewa a canza wannan tunanin wanda Turawa suka sa mana ko a labarai ko a film ko a waƙoƙi na cewa bari baƙin mutum ƙaramin tunani gare, baƙin mutum baya iya fa, an mana mulkin mallaka da sauransu. Da a canza wannan tunanin, wannan akwai wuri ne wanda sun ƙirƙiro shi a Burkina Faso, kuma sun ɗauki manyan ma'ilmanta. Ina ga wanda ma yake jagoran wurin shine tsohon Prime Minister Burkina Faso, aka bashi shine ya zamanto daraktan wannan institute kin. To wa'annan mutanen tare da ma'aikatanta sun je sun zamna da Captain Ibrahim Traore, ya karɓi bakuntakansu, sun tattauna a yanda za su ci gaba da gudanar duka aiki a wannan wurin. Har cikin su in kun gani akwai su Nathalie Yamb, akwai su Dr. Frank Liamsi da duka sauran 'yan gwagwarmaya na Afirka. Hadafin wannan abun shine canza tunani na Afirkawa, canza tunani na baƙaƙen mutane da tadawa da mutunci na baƙin mutum a Afirka ko a wajenta. Abu ne gaskiya da ya kamata mu jinjina ma Burkina Faso da take ƙoƙarin maido mutuncin Afirka da baƙaƙen mutane a duk inda suke.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu akan irin yadda suke gani ya kamata a ƙulla wannan yarjejeniya tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar ta China. Sai dai kuma wasu da yawa a halin yanzu suna fitowa su bayyana cewa ƙasar China za ta iya zaluntar ƙasar Nijar Ta gudu ta bar ƙasar. Haka zalika kuma za su iya shirya yarjejeniya a zo a samu cin amana a ciki. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa fa ƙasar China tana nufin ƙasar Nijar da alkhairi, domin da ba don haka ba mutane da yawa ba za su so su ci gaba da ƙulla alaƙa da ƙasar Nijar ɗin ba har da ƙasar China. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, na san cewa wasu daga cikin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar suna goyon bayan a ƙulla wannan yarjejeniya tsakanin ƙasar Nijar ɗin da ƙasar ta China. Wasu kuma da yawa a halin yanzu ba sa burin a ƙulla wannan yarjejeniya tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar ta China. Wanda fatan da muke a koda yaushe shine Allah ya mana zaɓi mafi alkhairi, domin zaɓinmu ba shine zaɓi ba, zaɓin Allah shine zaɓi. Kuma idan har Allah ya zaɓa ma abu, to tabbas ya kamata a ce ka karɓe shi hannu bibbiyu, domin shi ne alkhairi a gare ka. Haka zalika a yanzu haka mutane da yawa suna ganin cewa tabbas wasu da yawa fa abubuwan da suke faɗa akan ƙasar Jamhuriyar Nijar zai jawo a ce mutane da yawa za su ga tamkar an tsani ƙasar Nijar ne. Haka zalika kuma a wani ɓangaren, idan har kana bibiyar al'amuran da mutane suke faɗa akan ƙasar Jamhuriyar Nijar, za ka tabbatar da cewa gaskiya suke faɗa, domin a yanzu haka ƙasar Jamhuriyar Nijar ta fi ƙasar Najeriya samun ci gaba, kuma ba komai ne ya jawo haka ba face shugaba adali da ta samu, wanda a koda yaushe a yanzu haka burinsa shine ya gyara ƙasar, haka zalika kuma ya kawo sauyi a cikin ƙasar. Muna fatan Allah ya mana zaɓi mafi alkhairi, Allah ya raba mu daga sharrin duk wani wanda baya son ƙasarmu. Amin summa amin. Domin a yanzu haka akwai waɗanda ba sa son ƙasashen namu, kuma suna nan suna rayuwa a cikin ƙasashen namu. Burinsu a koda yaushe shine a kawo farmaki, a kawo ƙarshen ƙasar. Muna fata Allah ya raba mu da irin wannan mutanen, amin summa amin. A yanzu haka, mai sauraro, me za ka iya cewa kan yadda aka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.